أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أهل الله من يوم خلق الدنيا إلى يوم لقاء الله. وبعد، uwa barkanmu da wannan rana, ranar Laraba 21 ga watan 10, daidai wannan shekara 2020. Insha Allahu yau za mu gabatar da wannan karatun da muka fara shi na Tafuttu Fu'adakal Ayyamu Fatta, wanda kasida ce mai hikima wadda mun kai karatu ɗaya a cikinta, muka yi baiti 40, har muka alƙawanta akan cewa zama uku za mu yi a kasidar, saboda dama baiti 115 ne. To kuma sai muka yi zama ɗaya aka samu wata 'yan mishkila da ta gitta. To alhamdulillah, tunda dai an samu dama, insha Allahu za a ci gaba da wannan kasidan, kuma insha Allah za mu tashi inda mun ka aji. Mun aji baiti na 40, za mu tashi baiti na 41 kenan. Mun aji wa in rakibal jiyada musawwamatin la'anta manahija taqwa rakibta, nan muka aji. Ashe inda za mu tashi, za mu tashi wa mahammat tafda afkar al-gawani fakan bikirin min al-hikam iftalabta وليس يضرك الإكتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفته وماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنحته فقابل بالقبول لنصح قولي فإن أعرضت عنه فقد خسرت وإن رأيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك هكبة وتسر وقتا وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كهلمك إذ هلمت سجنت بها ولست لها مهب وأنت لها مهب فكيف تحب ما فيه سجنت وتطعمك الطعام وأن قريب ستطعم منك ما فيها دئمت وترى إن لبست بها ثيابا وتكسى إن ملابسها هلعت. Baiti 10 kenan. Sai mu fassara su sannan mu bi mu ci gaba da na gaba insha Allah. Sai ce Malam Abu Ishaq yake cewa yana bayani dai akan falala ilimi, yana bayani akan falala ilimi ya da kuma fifikon malami ga sauran mawadata ko kuma masu sarauta ko kuma jahilai. Sai yake cewa ja'altal mala, can baiti na 36 yake cewa ja'altal mala fawqa ilmi jahlan la'amruka fil qadiyyati ma adalta wa mahama wa bainahuma bi nafs alwahyi bawnun sata'lamuhu idza daha qara'ta la in rafa'a al-ghaniyu, wa kaga in mawadaci ne, rafa'a al-ghaniyu liwa'a malin la anta liwa'a ilmika qad rafa'ta la in jalasa al-ghaniyu ala al-hashaya la anta ala al-kawakibi qad jalasta wa in rakiba al-jiyada musawwamatin la anta manahij at-taqwa rakibta. Yace wa mahama ko yaushe iftadda mawadaci ya falke afkaral gawani, budare waɗanda suke budare na wadata wajen ni'ima, ni'imtuwa da kyawu, shine afkar algawani. Algawani jam'u ganiyatin ne, ma'ana matar da an mawadaciya daga kayan ado. To duk sadda mawadaci ya auri irin wannan, wanda ma ga al'ada su mawadata sun fi samun irin wa'annan mata Masu waɗanda suke wadatattu, wanda idan duk wanda ya gane su sai hankali ne ya tashi. To shi kuma bawan Allah malami akasari sai ga ya fi samun mummuna. To kuwa kai ma yana ga mummunan ma har laƙabi aka yi mata, da in mata ta mummuna sai a ce kai matan malam ta ai, da ka ji an ce matan malam ta wai mummunan mata, ita aka da matan malam. To haka al'adar ta gudana. To shine malam ce ko shi mawadaci iftatla ya falke budurcin afkarar gawani budare wadatattu daga barin kayan ado, to fa kan bikirin kai malami da yawa budurwa minal hikami ta hikimomi iftazalta ka farke ta. Ai da yawa abun sani kai ka sadu zuwa ga wannan abun sanin kuma ka samu wata fa'ida wadda kai bincike a kanta kuma ka santa, wanda shi wannan shi kuma mawadaci bai san da wannan ba. Ka gani? To kaga shi na shi jin daɗi ne da ƙawace-ƙawacen duniya, amma kai fa jin daɗi ne da kuma ɗa'a, jin daɗi ne na imani da kuma wato ainihin biyayya da kai da Ubangiji. Kaga naka na lahira na, shi kuma na duniya na abu mai ƙarewa. To kaga tsakaninka da shi wane ne a mafifici? Kaga kashi shi. Kamar yadda ko Imamu Hamidul Ghazali ne yake cewa ataftu ala dunya li taqdimi jahilin wa ta'khiri dhil falalin faqadat huzul uzra faqalat huzul uzra zawul jahli abna'i li hadha rafatuhum wa ahlu tuqa abna'u darrati al-ukhra. Imam Hamid al-Ghazali ke cewa, al-Imam Hamid al-Ghazali ke cewa atabtu na yi zargi ala duniya bisa ga duniya li taqdimi jahilin, saboda mi na ga duk tattashi daga mutum ta bashi kuɗi ta bashi sarauta sai in ga jahili na ta ga ɗalibai nan suna nema amma ba ta ƙi ba su, ga malamai nan ta ba su cikin talauci. Faqalat huzul uzra, ta ce ka riƙi hanzari na ala gafarta malam. Ita duniya ke ba malam ansa ala bil lisani haliha na cewa zawul jahilai fa yan boko abna'i diyana na lihaza rafa'atum, ai saboda hakan gana ni daga su domin kowa ya san su. Amma wa ahlut tuqa ma abuta tsoron Allah su ne malamai, abna'u darrati al-ukhra diyan kishiya tana wadda Allah ya. To kaga ta yaya ko diyan ke kishiyoyi guda biyu wagga ta rabu da ɗiyanta ta ɗauko ɗiyan wani ta ɗaga su, kaga ba zai yi ba. Shi ne sai malai ya ce wa laysa yadurruka al-iqtaru shay'an. Al-iqtaru talauci, al-iqtar talauci, wa laysa bai zamo yadurruka yana cutar da kai shay'an da komi ba. Wai kana ganin kai talaka na ga kuma mallami, to wannan talaucin bai cutar da kai ala gafarta malam. Idza ma anta rabbaka kar arafta, idza idan dai kar arafta kasan rabbaka Ubangijinka, ma ɗin nan za'ida ce, sai ka ce idza anta idan kai kar arafta kasan rabbaka Ubangijinka, kai da kasan Ubangijinka to mi talauci zai yi maka? Yawwa, ya ce fa ma za inda hulaka min jamilin idza bi fina ida'atihi anata. Yace za wancaninka wannan din ma da ya baka na ilimin fama bai zamo min jamilin wani abu mai kyawu ba laka gare ka inda hugun Ubangiji. Wai ma duk ilimin ga da gani ya baka shi, to ba ma jamilun na ba. Yawwa, idza bi fina ida'atihi anhata, idza anhata idan ka durƙusa bi fina ga farfajiyar da'atihi mai da'a, idan kawa Ubangijinka da'a, to ai shi duk wannan fa'idojin da kake ta samu idan ka yi bincike da ilmin muka da sanin Allah da kuma tasabbuci alal iman da ka samu, wannan ba komi na ba idan kawa Ubangijinka da'a, in ji malam. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Sajda ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. A gani tan kuma Allah na cewa wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Kaga aljanna kenan. To shi ba mawadaci ko ya shiga aljanna ba sai ya sha wahala ba, ko hisabin ɗaya da za a yi mishi ya ishe shi. Yace kai dai faqabil Fuskanta bil qabuli, ka fuskanto bil qabuli ga karɓa, li nushi qawli, ga nasiha ta zance na. Fa in aralta anhu, in ko kakkau da kai anhu daga karɓar nasiha ta, to faqad hasirta, kai hasara, in ji malam. Faqabil bil qabuli li nushi qawli, fa in aralta anhu faqad hasirta. Haƙiƙa ka yi hasara, saboda mi ne ne ma nasiha na ka te ka bi ilimi, ba bi duniya ba. In ko kace ba za ka bi duniya ba, za ka bi ilimi ba, haƙiƙa ka yi hasara, saboda dama shi ilimi shi ne ma annabawa sun ka bari, sun ka barwa magada, amma ba dukiya ba. Yace yake cewa wa in ra'aitahu qawlan wa fi'lan, idan kun ka kiyaye wannan nasiha ta qawlan gazance wa fi'lan da aiki, in aka ga za ka yi magana, magana ta wadda ta danganci ilimi, idan aka za ka yi aiki, aiki ne wanda ya danganci ilimi, wa tajartal ilaha, kai fatauci da Ubangiji, to bihi da wannan qawlan fi'lan ɗin nan, rabihita, ala gafa ta malam, ka ci riba. Wanda ya kasuwanci da Ubangiji, a iyaka kuma kasuwancin da ba a jin tsoron zalunci gare shi. Inna Allah laysa bi zallamin lil abid. Yace fa laysa hazihi dunya bi shay'in, hazihi dunya ga duniya, fa laysa bi shay'in, ba komai ta ba, ba komai ta. Duk yadda ganin ka tara ta, duk yadda ganin ka tara kadarori, ka tara iyali, ga ka da mata, ga ka da motoci da gidaddaji, duk abin da kake so Allah ya hore maka, to Allah, bawan Allah, ba komai ne gare ka ba. Domin ita duniyar kanta ma cikin wadatar gada da haka ganin kanka cikinta, ta su uka hikibatan, lokaci sai haka ta yi maka, ta munana maka, wata surru wakata sai ta dan faranta maka dan lokaci. Tare da kana cikin wannan wadatan, to ba ko shi ba ke cikin farin ciki ba, sai ka iske ma bakin cikin ka ya yawa, walhalun da haka cikin duniya sun yawa, tare da kuma mawadacin kake. Sannan kuma gayatuha, matuƙar ita duniyar, matuƙar ta can ƙarshen ta, gayarta, idza fakkarta fiha, idan kai tunani a cikin ta, to kafai ika kaman me, watan kamar inuwar kata, inuwar ka wadda da sahi ga ɓangaren da take, amma bayan kuma can da yamma ga inda za ka ga inuwar ta koma ta gushe kenan. To haka ita duniyar take, duk yadda aka ganin kanka watan sai ka waye gari ko dai ka rabu da abin da ka tara nan, kai ka tafi ka bashi, magada sun gaji, ko kuma ya zan me shi kuma ya tafi ya bakka. Au kawai mika, ko kuma ya zan kamar maholkin kana, idza halamta, idan kai maholki, kamar mutum na ya kwanta ya maholkin ya tara kuɗaɗe masu yawa masu yawa, amma ko da ya tashi sai ya gani bisa tabarma, ya tashi ba shi da komi. To kaga, to haka duniyar take. Wasu ma ana cewa shi arziki ma iska na, kamar iska yake, sai ka iske mutum yana cikin wadata yanda yake so yake yi, amma bayan yan shekaru kalilan malam, ɗan arzikin ya tafi ya tafi, an bar mutum cikin wahala. Allah ka samu dace. Sujinta biha wa anta laha muhibbun, an saka kurkuku biha cikin duniya, cikin duniyar da kake fa kurkuku hake fa, wa anta laha muhibbun, kai kuma ga kan mai matsayi mai tsananin so gare ta. Fa kaifa tuhibbu, mala ya ce don me, sai ta yaya kake son masu jinta abun da an ka sanya ka kurkuku fiye a ciki ne? An saka kurkuku kuma ka ce kai dai ko an buɗe ƙofa ka hito kurkukun nan ka ce a kai dai a bakka ciki ka zauna. A akwai ban mamaki. Annabi sallallahu ya ce a duniya sijinul mumini wa jannatul kafiri. Duk yadda ganin mutum cikin wadata, to in dai mumini na, to duniyar nan kurkuku ta gare shi. To duk yadda kai, balantana ma kai da an malami ka ce sai dole sai ka tara kuɗi. A duk abin da dai ya to kai aiki da shi, in kuɗi sun gato maka sai ka yi buƙatar rayuwarka da su, yayin da baka samu ba sai ka yi hankuri. Mala ya ce wa tuɗi muka ta'ama wa an qaribin satad'amu minka ma fiha da'imta. Wa tuɗi muka ta'ama, duniya tana baka abinci ka ci ka ci ka ci sai ka ƙoshi, ka yi ƙiba, ka zama ƙato. Amma wa an qaribin, nan kusa, satad'amu minka, da sannu ita duniya za ta canye Ma da imta abin da ka ci fiha a cikinta. Ko dai dukiyar ta ƙare, ko kuma mutum ya mutu ya ta ya haɗu da tsutsa ta canye duk abin nan da duniya ta bashi. Kamar yadda malam yake cewa inna dunya garraratun wa harda'atun law a'tatka ma fiha min nabatin wa khudrawatin wa khudrawatin ko wa khudra wa khudrawatin wa malin wa nahwi zalika sawfa ta'khuzuhu minka. An kama bashi na gare ta, bashi na tabbaka. Mayaudariya. Yace wata ara da sannu zaka zamo tsirara ka tsiraita illa bista biha siyaban in ka sanya tuwahi cikin duniya. Wata kusa sai a maka tufafi in halata yayin da idan ka ɗebe malabisa tuwahinta. Yawa, idan ka ɗebe tuwahinta irin na darajar nan, tuwahi masu kwaɗo, to sai ya zan an sanya maka wasu tuwahi kuma. Sabul iltihali kenan. To shi na Allah ka samu cika da imani. Ce wata shahadu kulla yawmin dafna hillin ka'annaka la turadu lima shahidta wa lam tuhlaq lita'muraha walakin litaburaha fashidda lima hulikta wa in wudimat fazidha anta hadman wa hassin amra dinika mastata'ta ولا تهزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي هرمت ولا تلحق مع السفهاء يوما فإنك سوف تبكي إن لهكت ومن لك بالسرور وأنت رهن وما تدري أتبدى أم قللت وسل من ربك التوفيق فيها وألس في السؤال إذا سألت ونادي إذا سجدت له ترافا بما ناداه ذو النون من متى ولازم بابه قرأ أساه سيفتح بابه لك إن قرأت.
Yace wata shahadu, kana halarta, kana ji, dafna hillin, kana jin binne wani aboki naka kulla yaumin kowane ne, ko dai ka gani an wuce da shi, ko kuma ka tai da ma kanka a binne shi tare da kai. Amma mi hankalinka bai tashi, hankalinka natse. Ka annaka la turadu, kamar dai kai ba a nuhatarka lima shahidta ga abun da kake halarta ɗin nan, kamar dai ka kulla alƙawali da mutuwa kai kan ba ta ziyartarka. Kullum kana zuwa a kai a dawo da kai, amma kuma can ɗin kana zuwa cikin aminci, rayuwarka kai baka ma kaddarta za ka shiga ramin nan da an kasa ɗan wanka, kai kwata-kwata baka wannan tunanin. Kuma kana ganin za ka dawo ka yi ta rayuwa har zuwa tsuha. Subhanallah, subhanallah. Allah ka samu dace. Annabi sallallahu na cewa aksiru khadimal lazzat, ku yawaita aksiru zikira khadimin lazzat, ku yawaita tunanin wato mai rushe jin daɗi. Saboda idan mutum na tunawa da mutuwa ko da yaushe, to hatta da sabon Allah sai ya zan ya ɗan rage gare shi, yana taka tsantsan, saboda ganin ya kai wurin sabon Allah nan ma kila rayuwa ta yana iya fita. Kai Allah ka samu cika da imani. Ya Allah ka samu cika ba mu da zunubi ko ɗaya ko daidai ƙwaya azara kuma ma'aiki don falalarka don ƙudurarka. Yace walam tuhulaq, ba a halicce ka ba lita amuraha wai don kai ta rayuwa cikin duniya, a don ka rayar da ita ta koma a ina, ba don shi an ka halicce ka ba, walakin sai dai lita amuraha domin ka lura, ka lura a cikinta, ka lura da halittun Ubangiji, ka dinga zikirin Ubangiji. Inna fi zalika la'ibratan li ulil absar, ka zamo irin haka nan. Fajidda ka yi ƙoƙari ko lima hulikta don abun da an ka halicce ka. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabilin, ka zamo a cikin duniya kamar dai bako kake, Kaga baƙo ba maganar zama kenan, kullum hina tunanin tafiya, ko ko mai shuɗewa na hanya. Allah ka sa mu dace. Yace walam tukhlaq li ta'muraha walakin li ta'buraha fajidda lima khuliqta. Wa in hudimat, in ko kaga an ribɗe duniya an rushe ta, fazidha anta hadman, kai ma ƙara ribɗe ta ɗin. Yawa da kaga mutum na cewa na ɓata duniya, kai ma kama mai, lalle duniya kan sai hankali, kaza kaza, kai ma ka rusa ta. Wa ahsin, ka katangance amra dinika, al'amarin addininka. Shi kuma al'amarin addininka ka zamo wato shine kana da aminci al'amarin addininka, mastada'ata, gwargwadon ikonka. Fa in hudimat fazidha anta hadman wa hassin amra dinika mastada'ata. Wala tahzan, kar kai baƙin ciki ala ma fata minha, ga abin da ya fauti a cikin duniya, baka samu kuɗi ba, ko ko a'a, wato ainihin motoci ne baka samu ba yadda kake so, ko gidaddaji ne baka samu ba, ko baka da ma gidan, ko ko a'a baka samu auren mata masu kyau ba, ko ko ƴaƴa ne baka haifa masu kyau ba, duk dai kakkai baƙin ciki. Idza ma anta, idan dai kai ma za'ida ta fusta ka rabbanta fi ukhraka, a cikin lahiranka. Kai dai kai matuƙar ƙoƙarin ka ya zan lahira lahiya lau kake. Idan kai ya zan lahira ma babu lahiya. To in ya kasance lahira ma babu lahiya, akwai matsala. Ka kasance can lahira akwai lahiya. Allah subhanahu wata'ala na cewa, likai la ta'asau ala ma fatakum wala tabrahu bima atikum. Yace wala tahzan ala ma fata minha idza ma anta fi ukhraka fusta. Falaysa binafi'in ma nilta minha. Ma nilta, abun da ka samu, minha, a cikin duniya, min alfani, daga mai karewa ita ta duniya, ai falaysa binafi'in, bai da wani amfani. A to duk abin da ka samu cikin duniyan nan, to ka same shi ne cikin mai karewa, ita ce duniya. To duniyan ma ta kare, balantana kai. Fala tamkusu duniya, fala tamkusu duniya wala anta tamkusu. Yawa, idhal baqi hurima, yayin da an ka haramta maka lahira, mai wanzuwa kenan, ita ce lahira. Kai, Allah ka tsare. Wala talhaq ma'a sufaha'i, kakkai dariya ma'a sufaha'i, tare da jahilai, yawman, ko da yini guda. A ganka cikin jahilai wanda ba san abin da suka yi ba, a yi hira a kyalkyace da dariya. To kakka kasance haka nan. Fa innaka, saboda kai, sawfa tabki, da sannu za ka yi kuka, in lahikta, idan ka yi dariya. To yanzu kan har comedy aka yi wa. Har comedy aka yi wa, idan ya kasance kana cikin baƙin rai ka kalli comedy sai ka yi dariya. Ka ga mutum shi ɗaya yana dariya. Subhanallah. La ilaha illallah. Duniya, duniya. Duniya ta ruɗe mu ba mu sani ba. Wato ita shi comedy ma don ɗaya a yi dariya na an kai shi. Ba don a yi kuka ba. Mutum ya shigalta daga barin lahira gaba ɗaya. Kai, subhanallah. Allah ka sa mu gyara. Allah ka tabbatar da mu duga-dugan mu ga yi maka da'a. Yace wa man laka bis sururi wa anta rahnun wa ma tadri atubda am gulilta. Wa man laka, me ya tabbatar maka? Ko kuwa wa ya lamunce maka bis sururi ka dinga farin ciki? Alhali wa anta, kai, rahnun, jingina na. Wa ma tadri, baka sani ba, atubda, shin za a fanshe ka daga barin wuta a sanya ka aljanna? Am gulilta, koko gulilta, koko za a sanya ka cikin kukumi? A sanya ka cikin kukumi mana. Idan an baka littafin ka ta hannun hagu, Allah ka kare mu. Su kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ka samu dace. Wata aya kuma, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Allah ya sa mu dace. Yace wala talhaq wa man laka bis sururi wa anta rahnun wa ma tadri atubda am gulilta. Yace wa sal min rabbika at-tawfiqa fiha Wasal, ka roƙi, at-tawfiq ga munkatari, min rabbika, daga Ubangijinka, fiha, a cikin duniya. Ta Allahumma waffiqina, Allahumma waffiqina. Wa akhlis, kuma ka tsalkake, ka yi, ka dinga yi da wato ainihin da tadarru'i da kuma tazalluli, kana ƙasƙantar da kanka, fi su'ali, a cikin roƙon nan, idza sa'alta, yayin da kake roƙon Ubangiji. Wa nadi, ka kira Ubangiji, bima nadahu, da abun, bima, da abun da Zunnuni, ma'abuci kihi, Ibnu Matta, shine Yunus ibn Matta, nadahu, ya kirayi Ubangijin shi, idza sajadta lahu, yayin da kai sajjada ga Ubangiji, kayi wannan shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, i'tirafan, halin kasancewarka kana mai furuci da abun da ka aikata, ya kasance i'tirafan watan ainihin hali na, koko i'tirafan don furuci, ya kasance maf'ulun min ajalihi, don furuci ga abun da ka aikata. Wa aksaruhu, wa akasir, wa lazim babahu, wa nadi idza sajadta lahu i'tirafan bima nadahu Zunnun ibn Matta. Wa lazim, ka lizinci, babahu, ƙofar Ubangiji, ƙar'an, kana mai ƙwanƙwasa. Asahu, ya kusanta Ubangiji, sayaftahu, ya buɗe, babahu, ƙofa ta, laha, gare ka, in qara'ata, idan ka ƙwanƙwashe ta. Wanda baba karimin fata. Sai ke cewa, wa akasir zikrahu fil ardi da'aban lituzkara fis sama'i idza zakarta, wala taqul istiba fihi imtihalun, ففكر كم صغير قد دفنت، وقل يا ناسي بل أنت أولى بنصحك لو لفعلك قد نظرت، تقطعني على التفريط لوما، وبالتفريط دهرك قد قطعت، وفي صغري تخوفني المنايا، وما تدري بحالك حيث شئت، وكنت مع السباع أهدى سبيلا، فما لك بعد شيبك قد نكست، وأنا لم أهل بحر الخطايا كما قد هلته حتى غرقت، ولم أشربه ميا أم دفر، وأنت شربتها حتى سكرت، ولم أنشأ بأسر فيه نفع، وأنت نشأت فيه وما انتفعت، ولم أهل بواد فيه ظلم، وأنت حللت فيه وانتهكت.
Yace wa kasir ko wa akasir, ka yawaita zikirahu, ambaton Ubangiji, fil ardi, a cikin ƙasa, da'aban, dawwame, lituzkara, domin a ambace ka, fi samai, a cikin sama, idza zakarta, yayin da ka ambace shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun." Kuma yadda ke cewa, "Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum." Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa, "Man zakarani," a cikin hadisi kudusi, yana cewa, "Man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi." Ko kuma a wata ruwaya, "Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu." Mutum ya kasance ko da yaushe yana cikin zikirin Ubangiji da tasbihi da hailala. Ba wai kullum ya kasance babu abin da aga ga zuciya ta yi wace shiririta da kallace-kallace na komedin da sauransu. Zikiri ake so, kamar yadda ya dama ita ce harka ta almajirai, waɗanda ke lizimta kuma ko hita ma ya zama musu aiki. Su dai kullum suna cikin gida saboda kar su kwashi zunubai. Kullum suna cikin gida suna zikirin Ubangijinsu. In ka so an ka sallama musu su hito, amma mutum ya taya ya dandali,
Ya zauna kawai babu abin da ya kai, wanga ya gitta ya magana ce, wanga ya wuce a ce ya yi kaza, wagga ta biyo a kalle ta a ce ai 'yar gidan wane ta, sai cin nama. To wannan ba harka almajiranci ta ba. Wa akasir zikirahu, ta yama za ka yi zikirin Allah wurin nan? Wa akasir zikirahu fil ardi da'aban lituzkara fis sama'i idza zakarta. Wala taqul istiba, kar ka yadda ƙurciyarka ta ce imtihalun, ai jinkiri fi ya tabbata a cikin ƙurciya. Haka kakka ce ai a ban mutuwa yanzu, ai kakka yadda ƙurciyarka ta faɗa maka haka nan. Ce ni da yawo malati ai wa fakkir, kai tunani kam sagirin da yawa ƙaramin yaro kaddafanta, kai da kanka ka ka binne shi ko kaga an binne shi. To wanda an ka ta yi an ka binne ƙaramin yaro da ya ce kawai abun nan a koma cikin ayat min qawli an yatiya ahadakumul maut wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Sai a samu matsala, Allah ya kare mu. Yace wa qul, ka ce wa qul ya nasi bal anta aula li nafsika law li fi'lika qad nazarta. Mallam ya mai da wagga waƙar da yake yi ko wannan nasiha da yake kamar muhawara ta. Muhawara ta yana faɗa ma wani, yana wani nasiha, sai zan wanda yake wa nasiha shi kuma ya juyo kai ne. Ce wa kul, ka ce, ma'ana shi ma ya kamata ya mai nasiha kenan ko, tunda shi na kai nasiha, to ya kamata shi ma wanda aka wa nasiha ya wa mai nasiha nasiha. To haka nan malam ya ji yadda waƙar ya ce wa kul, ka ce ya nasihi, ya kai mai nasiha ta, ya kai mai min nasiha, bal anta wala, ai kai ka fi cincinta bi nusihika da nasihar da haka min. Lauƙan nazarta, da a ce ka yi dubi lifi ilika da aikinka. A cikin wannan akwai hikima sosai da malam yayi, da cewa duk yadda ka tsayu kana yin wa'azi, to ka dinga kallon kanka. Subhanallah, Allah ka samu gyara. Ka dinga kallon kanka. Shin kai aikin da kaka cewa wancan yayi, kai kana yi ko ba kai? To in kana yi, walillahi alhamdu. In ko ba kai, to ka ji tsoron ayar da a cikin suratul Baqara da yake cewa atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba kitab afala taqilun wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. To malam ya juyar da nasiha akan shi kuma ya ce tuqati'uni, kana kakkatso mini hujjoji ko abun nan zantuttuka ala tafari na cewa na yi sakaci, lauman don zargi, wa karkada ta kai ga ka yanke da harka zamanin ka bit tafriqin da sakaci, kana cewa eh kana min nasiha, kai ya hikkucin ta aika kawa kanka nasiha ta kwanna. Wa fi sigari tukhawifuni manaya, wa tukhawifuni manaya, kana bani tsoron mutuwa, kana cewa wai in ji tsoron mutuwa, in ji tsoron mutuwa fi sigari, gahi a kurciyata ni matashi na, amma wa mata dari kai baka yi sani ba, bi halika ba kama san halin da hake ciki ba, har su shihita ba gidan da kai ka tsoha, kai gahi kayi furfura, kayi furfura kuma baka wa kanka nasiha ba. Gahi furfura ita ta asako na mutuwa, shi a rashin lahiya na mutuwa. Subhanallah. Sai ce wa kunta, ka kasance ma'asiba lokacin da kake da ƙurciya a hada mafi shiryuwa sabilan wajen hanya. Tufa malaka me ya tabbata gare ka ƙaz na kasta, ka sunkuyar da aikin ka ba da shabika bayan ka furfura. Muna jin labarin ka can lokacin da haka ne kana yaro salihi kake, amma yanzu ka koma tsoho sai zan ka juya ka koma mu wato ainihin halakakke. To mala ya ce kawa kanka da siya, ai kai shi cincin da kawa kanka nasiha. Wa farka ka jiya ana ni lam ahul bahar, lam ahud, ban kutsa ma bahar al hadaya kogi na kurakurai ba, kama kat huddahu, kamar yadda kai ka kutsa ma wannan kogin na kurakurai, hatta ga rikita har sai da ma ka nutse ciki. Yace walam ashrab, kuma ga ni ban sha humayya magagin ummi dafarin uwar wari ba, ita ce duniya, alkunya ce ta duniya.
Ummu dafrin, subhanallah. Wa anta kai kuma sharibta ha ka sha wannan giyar hatta sakirta har sai da kai maye. Yace walam an sha kuma ban tasa ba bi asirin ga zamani wanda zamanin nan fihi a cikin zamanin nan naf'un akwai amfani a rayuwa, akwai amfanin hali. Wa anta kai na sha'ata ka tasa fihi a cikin wannan zamanin, amma wa man tafata ba ka amfani da zamanin nan ba. Yace walam ahalul ban sabka biwadin ga kwazabzabo ba wanda zulmun zalunci fi ya tabbata a cikin kwazabzabon nan, amma wa anta kai halalta ka sauka fi a cikin wannan kwazabzabo wanta haka ta kuma ka kita shari'ar Ubangiji. Laqad sahabta a'laman, kuma hawa yau kayi abutaka da a alaman duwar watsun ilimi kibaran manya-manya, amma walam araka ban ganka ikita dai ta kayi koyi biman fita ga waɗanda kayi abutaka da su ba. To ta yaya? Inan nawa za mu tashi. Laqad sahabta alaman kibaran falam araka tadaita bima sahibta biman sahibta وناداك الكتاب فلم تجبه ونباك المشيب فمن انتبهت ويقبه بالفتى فعل التسابي وأقبه منه شيء قد تفتى ونفسك ذم لا تزمم سواها لعيب فيا أجدر من زمنت وأنت أحق بالتفنيد مني ولو كنت الذي لما نطقت ولو بكت الدماء عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنت ومن لك بالأمان وأنت عبد أمرت فما تمرت ولا أدعت سقلت من الذنوب ولست تهشى لذلك أنت فإذا وزنت فتشفق للمصر على المآسي وترامه ونفسك ما رحمت رجعت القهقرى وهبت أشوى لأمرك لو وصلت لما رجعت.
Mala ya ce laqad sahabta alaman kibaran, kai abutaka da duwar wasu ilimi manya manya, amma walam araka banganka ba ikita dai ta kai koyi bi man sahibta da malaman da kai abutaka da su ba. Kuma ya ce walam ahlul abin nan wa nadaka alkitabu, alqur'ani ya kiraye ka ya ce wa tubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ya kaga qur'ani ya kiraye ka kuma ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Ana dakar kitabu ne kuma Allah tana cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha. Littahi dai na alqur'ani ya kira ka ka tuba, amma fa lam tujibhu ba karɓa mishi ba. Wannan ba haka almashibu furfura ta faɗakar da kai, ta ce to akwai fa mutuwa na nan ta yi, gani nan ni a saƙon mutuwa. Domin kamar yadda muka ce furfura rashin lahiya mutuwa ta, amma fa manta ba ta ba ka faɗaka ba. Waya kafa bil fata fi ilut tasabi. Mai nasiha dai wanda aka wa nasiha ɗazu yana wa mai nasiha nasiha, yace fi'lu tasabi aiki na ƙurciya, wa ya qabahu yana matsananin muni, yana munana bil fata ga yaro, yaro na gashi na amma kullum yana gani ne aka gan shi sai ya yi ta aikin ƙurciya. Amma mala yace wa aqabahu mafi muni minhu daga wannan shehun tsoho kat tafatta da ya aikin yara. Wa nafsaka zumma, zumma ka zargi nafsaka rayuwarka, la ta zumum kada ka zargi siwaha wani rayuwarka. Yawwa li aibin, saboda wai wani rayuwar nan ta yi wani aibi. Ai fa haya ita rayuwar nan taka ajdaru ita an mafi cincintar man zamanta wanda kaka zargi. Rayuwarka ita ya kamata ka zarga. Wa anta ahaqqu bit tafnidi, kai na ma an mafi cincintan bit tafnidi, wato ainihin a zarge shi minni bisa ga gare ni. Walau kunta labiba, ai da ma kana da hankali, da a ce kana ma da hankali lama na dakata, da ba kai furuci kace wai abi Allah ba ko kuwa a gyara ba, ai kai kafi cincinta. Walau bakatil dima
Ai walau da dai ainaka idaniyarka bakatid dima ta yi kukan jinai ne, haufan saboda jin tsoron Allah, lizanbika don zunubinka, ni dai kan lam aqul laka, ba zan ce maka ba, ko ban ce maka qad aminta ka amince ma azaba Ubangiji ba, subhanallah. Wa man laka, wa ma ka iya lamunce maka bil amani da aminci ga azabar Ubangiji, wa anta abdun, ga ka bawa, umirta an ce ka yi, ma'ana an umurce ka, fa ma atamarta baka umurnu ba, ma'ana baka aikata ba, wala ata'ta kuma baka yi biyayya ba. Ya za a yi in ce maka ka aminta daga abin na azabar Ubangiji? Saqulta ka nauyaya mina zunubin daga zunubai, walasta takhsha kuma ban ga kana jin tsoro, ban ga kana jin tsoron an cewa ta hiffa ka sauƙaƙa, ma'ana ya zan aikinka na ƙwarai ya sauƙaƙa, iza wuzinta idan an ka auna ka, ma'ana an ka auna aikinka, li jahlika don jahilcinka. Saqulta min az-zunubi wa lasta tahsha li jahlika an tahiffa iza wuzinta. Yace wa tushfiqu, kana jin tsoro, lil musirri ga mai nacewa, alal ma'asi ga sabo, wai har tsoro kaka ji kai ya mutu yana sabon Allah. Wa tarhamuhu kana tausayi ne, amma wa nafsaka kai rayuwarka ma rahimta, wa ma rahimta baka tausaya ma nafsaka rayuwarka ba. Raja'ata ka dawo alqahqara baya da baya, wa habadata ka dinga fagamniyar ashawa na makauniyar taguwa. La amruka na rantse da mawanjan rayuwarka, law wasalta ai da ka sadu zuwa ga abin da ake nema, lama raja'ata da baka dawo baya da baya ba. Na'am.
ولو وافيت ربك دون ذنب ونوقشت الحساب إذا هلكت، ولم يزل في أمل ولكن عسير أن تقوم بما حملت. ولو
To alhamdulillah. Ai mun cika baiti 40 kenan. Insha Allah, alhamdulillah. Allah ka samu dace. Allah ka amfane mu da abun da muke karatu. Allah ka samu cika da imani. Allah ka sa ko da za mu cikawa mu gamu da kai ba mu da zunubi ko ƙwaya a zarra. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah in muna aikin da baka yarda da shi ba, Allah Ubangiji Allah ka samu bari. Allah ka samu bari Allah. Allah don falalarka, don rahamarka Allah. Allah don ƙudurarka, don iradarka. Ya Allah ka sa haka ka ƙaddato muna tun fil azal da mu cika da imani kuma ya zama rabbantattu muke duniya da lahira. Don alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم بالقرآن الكريم. السلام عليكم.